الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi na tafsirin Alkur'ani wanda yake gudana na wannan shekara ta 1441, shekara ta wato 2020 miladiya idan ya tabbata, wanda idan yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na huɗu, kuma har yanzu muna nan akan ahkamul isti'aza, hukunce-hukunce akan ainihin isti'aza, wato neman tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala dangane da wani abu da mutum yake tsoronsa. A darasin baya mun ji ayoyin Alkur'ani da suka zo mana da sigogi daban-daban na yadda ake neman tsari daga bakin annabawan Allah, manzannin Allah. Mun ji yadda suka bi suka nemi tsarin Allah. Duk wata siga da ka ɗauka daga cikin waɗannan sigogi da suka tabbata a cikin Alkur'ani, wannan babu laifi akan mutum yin haka ma shine abin da ya daidai da shari'a, domin riko da Alkur'ani da sunna shine tsira. To insha Allahu ta'ala za mu ji sigogi na isti'aza daga ainihin ɓangare na sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki akwai wato faɗarsa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim siga ce da ta tabbata a sunna. Bal malamai suka ce li'annahu lafzul waridu fi kitabillahi tabaraka wa ta'ala, ai shine lafazi ma wanda ya zo a cikin littafin Allah alqur'ani. Wannan lafazi wato na a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bayan ya zo a hadisai, shine lafazin da ya zo a cikin Alkur'ani. Don haka ya ƙara samun ƙarfi ne a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na biyu, lafazi na biyu a cikin sunna shine a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Ina neman tsarin Allah mai ji masani, Allah ya tsare ni daga shaiɗan jefaffe daga rahamar Allah. Shi ma wannan lafazi ya tabbata a sunna. Idan ka duba hadisi wanda aka samu daga Maqil ibn Yasar, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce man qala hina yusbihu thalatha marratin, duk wanda ya faɗi sau uku a lokacin da ya wayi gari ya ce a'udhu billahi sami'il alimi minash shaitanir rajimi. Kaga lafazin ya fito, mahallu shahid kenan ko? Duk wanda gari ya waye ya ce a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim, a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim, a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim, sau nawa kenan? Sau uku. Duk wanda ya faɗi wannan da safe, bayan ya faɗi haka, wa qara'a thalatha ayatin min akhir suratul hashri, ya karanta ayoyi guda uku na ƙarshen suratul hashri, su ne huwallahu allazi la ilaha illa huwa ko?
هو الله الذي لا إله إلا هو.
Sai ya ce
عالم الغيب والشهادة.
Daga nan fa?
هو الرحمن الرحيم.
Sai ya ce
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر.
Sai ya ce
سبحان الله أما يشركون.
Daga ƙarshe.
هو الله الخالق البارئ المصور.
Lahu
له الأسماء الحسنى.
Sai ya ce
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya waye gari ya ce a'udhu billahi sami'il alimi minash shaitanir rajim sau uku, sannan ya karanta waɗannan ayoyi da malam ya karanta mana a yanzu na ƙarshen suratul hashiri, to wannan mutum me zai faru da shi? Wakalallahu bihi 70,000 malakin, Allah zai bashi mala'ika 70,000. Mala'ika nawa? Mala'iku 70,000 yusalluna alaihi, suna yi masa salati. Mala'ika 70,000 suna wa mutum salati, za su ci gaba da yi wa mutum salati hatta yumsi, har sai yamma ta yi. Yanzu kai wani aiki za ka yi ka samu daraja mala'ika 70,000? Ashe kaga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Idan mutum ya faɗi wannan kalma.
Wannan siga ta isti'aza sau uku da safe, ya karanta wannan ayoyi guda uku na ƙarshen Suratul Hashiri, sai Allah ya umarci mala'iku 70 su zo su yi ta gaida shi, suna masa addu'a, suna masa addu'a, suna masa addu'a har sai yamma ta yi. Mala'ika zai ta cewa Allah ka yi masa rahama, Allah ka gafarta masa, Allah ka buɗa masa, Allah ka tsare shi da tsarewarka, Allah ka kare shi da karewarka. Mala'iku 70,000 suna cewa Allah ya kare mutum. Ai kaga ya samu kariya da izinin Allah. Wa in mata fi zalikal yawmi, idan mutum ya mutu a wannan yinin bai kai yamma ba, mata shahidan, ya mutu a matsayin wanda ya shahada, ya mutu a matsayin wanda ya yi shahada. Wa man qala hina yumsi, wanda ya faɗi wannan kalma da yamma, kana bitilkal manzila, yana kan wancan matsayi na farko da aka faɗi, addu'ar mala'iku 70,000 har sai gari ya waye. Mala'ika 70,000 suna masa addu'a, suna gaida shi har sai gari ya waye. Wanda wannan yana cikin Takhariju Mishkatil Masabih, juz'i na 2, shafi na 381, wanda Ibnu Hajar al-Asqalani ya fitar. Hakanan shi Ibnu Hajar al-Asqalani ya fitar cikin Nata'ijul Afkar, juz'i na 2, shafi na 405, ya fitar da ainihin wannan hadisi. Sannan Al'aini ya fitar cikin Nukhbatul Afkar, juz'i na 3, shafi na 520. Duka dai sun fitar ne da isnadi mai inganci. To wannan ita ce siga ta biyu daga cikin sigogi na neman tsari da suka fito a sunnar manzan Allah. Sai siga ta uku daga cikin sigogin neman tsari na Ubangiji. Wannan siga ita ce a'udhu billahi al'azim minash shaitanir rajim. A'udhu billahi al'azim minash shaitanir rajim. Ita ma wannan siga ta zo a sunna. Hadisin Abdullahi dan Amru dan As, Allah ta'ala ya kara musu yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce a'udhu billahi al'azim wa bi wajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Wannan ba ita bace addu'a shiga masallaci? To wannan addu'a duk wanda ya faɗe ta ya dace da sunnar annabi, dan manzo sallallahu alaihi wasallama shi karantar da wannan siga, a'udhu billahi al-azim, ko a'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Qala, sai manzo Allah ya ce fa idza qala zalika, idan mutum ya faɗi haka, qala shaytanu, sai shaiɗan ya ce hufiza minni sa'iral yaumi, wannan bawa na Allah ya samu kariya sauran yininsa gaba ɗaya. A yau dai kan Allah ya kare shi daga sharri na, duk yinin yau gaba ɗaya babu abin da zai same shi. Ashe kaga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, alkhairi ne mai girma. Wanda wannan hadisi yana cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 466. Hakanan ya zo cikin Takhariju Mishkatul Masabih, hadisi na 714. Hakanan Imamun Nawawi ya fitar da wannan cikin Al-Azkar, ainihin da isnadi hasan, hadisi na 46. Sannan ya zo cikin At-Targhib wa Tarhib, juz'i na 2, shafi na 380, cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan lafazi na isti'aza, a'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. To wannan shine ainihin siga ta uku daga cikin sigogi na isti'aza. To idan muka je siga ta huɗu daga cikin sigogin da suka tabbata a cikin sigogin isti'aza, shine a'udhu billahi minash shaitanir, ko a'udhu billahi minash shaitani min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ya Allah, ka tsare ni daga shaiɗan, min hamzihi, daga ainihin fisgarsa, wa nafthihi, da zigansa, wa nafthihi, da ƙawatawarsa, duka tsare ni daga gare su ya Allah. Hadisin Abdullahi dan Mas'udu ya zo da wannan siga, wanda ya ce an samu daga annabin Allah sallallahu alaihi wasallama annahu kana yata'awwadhu billahi minash shaitanir rajim. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance na neman tsarin Allah daga shaiɗan jefaffe daga rahamar Allah. Idan ya tashi sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Haka nan annabi yake yi. Bayanin yana cikin Alfutuhatun Rabbaniya na Ibnu Hajar al-Askalani, Allah ta'ala ya masa rahama. Bayanin yana cikin juzu'i na 2, shafi na 187. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wannan ita ma siga ce daga cikin sigogin da suka zo a sunnar annabi na sigan neman tsarin Allah daga sharrin aljani ko sharrin mutum ko sharrin mai sharri. Qala Ibn Baz, Babban malami Ibn Baz, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa fassara Nabiyu sallallahu alaihi wa sallama fi hadisi Jubair ibn Mut'im. Annabi ya fassara wannan da kansa a cikin hadithin Jubair ibn Mut'im, Allah ya kara masa yadda. Ya ce hamzihi ita ce almautatu, ko ka ce bi annahu as-sura'u. Hamzihi ne shine wato mutuwa, ko ka ce fisga, shaidan ya buge mutum ya mutu ya kashe shi, kamar yadda ake samu a ce wane iskokai sun buge shi, ko shaidan ne yake zuwa ya buge mutum, inda ƙara kwana mutum ya mutu, wani kuma wani shashi na jikinsa ya mutu da dai sauransu. To wannan shine yanda wato shi manzo sallallahu ya fassara shi a cikin wancan hadisi, wato ma ya hasulu min as-sar'i lin-nasi min ash-shaytani, wato bugewa da ake samu, fyaɗa, a sami fyaɗar shaidan wanda yake faruwa ga mutane, ko a ce ai wane paralyze ya kama shi, ko wane kaza ya kama shi, galibani fyaɗa ce daga shaidan. An samu mantuwa na rashin yin zikiri, shaidan ya samu dama ya buge mutum, sai ka ji an ce wani ai yau kwana kaza baya iya motsi daga inda yake. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Wa nafkihi da aka ce shine alkibar, girman kai. Ya Allah ka tsare ni daga girman kai, domin shaidan shi yake zuwa ya sanya wa bawa girman kai. Wato ma ya ka'u fi nufusin nasi min alkibar, abin da yake afkuwa a zuciyar mutum na girman kai, a ce na ya haƙuri don Allah, kamar ni za a yi wa kaza, an ƙi a yi haƙurin, an ce fa dan Allah, wanda maganar da kake sai da Allah ya so kake yin ta, in bai so ba za ka yi ɗib. Ran da kake da shi in Allah ya so ɗib sai ya ɗauke shi. Wannan fushin da kake, kaga in ba rai ina magana fushi? Ka taɓa ganin wanda ya mutu ya yi fushi? Ya ma san abin da ake cewa fushi? To kaga kenan Allah ne ya baka rai, Allah ne ya baka lafiya, ya baka hankali, ya baka duk abin da ya baka. Yau a ce maka wane ya haƙuri dan Allah, ni za a yi wa kaza, ni za a ga wannan, shaidan ne yake zuwa yana sa mutum, shine nafku shaitan. Shaidan ya sa mutum girman kan da baya jin dan Allah, wanda huwa mina shaitani, abu ne daga shaidan, yanfukhu fi ba'din nasi, yana yin hura ko ya busa ma wasu mutane, hatta ya takabbara ala ibadillah, ta yadda mutum zai ta girman kai akan bayin Allah, ya riƙa ganin ai shi ya fi ƙarfin wane ya gaya mar kaza, ko ya fi ƙarfin wane ya aikata masa kaza. Kai wane ne kai? Ina annabawan Allah, menene ba a yi musu ba? Ina manzannin Allah, menene ba a yi musu ba? Ina magabata sahabbai, ina mutane masu daraja waɗanda suka fi ni, suka fi ka, suka fi mu, duk an yi musu. Kada mutum ya riƙa jin cewa ya fi ƙarfin a mai kaza, girman kai ne, shedan ne yake zuga mutum. Allah ya tsare mu. Faɗinsa da ya ce wa nafsihi ɗin nan, wato shine ashirul mazmum, shedan da yake ƙawata mutane waƙe-waƙe a cikin zuciya na batsa, fi ma haramahu Allah, wanda Allah ya haramta irin wannan waƙe-waƙe, min tashbihin, na kamanta ainihin bin nisa, a riƙa kamanta mutum da mace, ko kuma a riƙa kamanta kyawun mace, ai mace doguwa, mace mai hanci kaza, mace mai kunne kaza, mace mai gashi kaza. Wannan duk sharrin shaidan ne, wanda suke yin wannan aiki su ne mawaka, su rinka ƙawata maka kyawun mace, wanda wadda'awatu ila zina, da kiran mutane zuwa ga zina. A lokacin da aka yi ta ƙawata wa mutum mace, to babu abin da zai kafu a ransa sai son zuwa ya aikata zina, awil khamri, ko kuma son giya. A samu mawaki ya kurara wata irin giya, giya iri kaza, shan mai lafiya, shan mai ƙarfi, shan wanda ya isa, shan mai kuɗi, da wani ya je ce to wallahi sai na shata. To kaga wannan duk yana daga cikin sharri na shaidan, Allah ya tsare mu. Wanda wannan hadisi ya zo a cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 1780. Haka nan ya zo al-Mustakhraju alal Mustadrak na al-Iraqi, hadisi na 64, shi ma dai hasanun ne ma'ruf. Sai Imamul Albani ya fitar da shi cikin Al-Kalimu Tayyib, hadisi na 80 da isnadi ingantacce. Wannan wato ita ce siga ta huɗu daga cikin sigogin neman tsari, wato na isti'aza da ake yi neman tsarin Ubangiji. Har yanzu an samu wani hadisi na Abi Sa'idin al-Khudri, Allah ta'ala ya kara masa yadda, a cikin dogon hadisi a ciki manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: a'udhu billahi sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Kaga ita ma wannan lafazi ta zo a wannan hanya ta shi babban sahabi Abi Sa'id al-Khudri, Allah ta'ala ya kara masa yadda. Hadisin yana cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 775. Har yanzu ya zo cikin Nukhabul Afkar na Al'aini, juzi'i na 3, shafi na 520. Ya zo cikin Irwa'ul Ghalil na Imamul Albani, juzi'i na 2, shafi na 51. Hakanan ya zo cikin Takhariju Mishkatul Masabih, hadisi na 1174 da isnadi ingantacce.
Hakanan Ahmad Shakir ya fitar da shi cikin Umdatut Tafsir, juzu'i na 1, shafi na 54. Wannan siga idan mutum ya yi ta, ta tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi yana cewa: "A'udhu billahi sami'il alim min shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi." Wannan ya tabbata Annabi yana yin wannan. So don haka sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai fadlul isti'aza. Shin neman tsari yana da wata falala? Eh, ga ma falalar. Malamai suke cewa al-isti'azatu laha ta'athirun kabirun wa nafa'un mufidun. Wato neman tsarin Allah, mutum ya isti'aza, yana da tasiri mai girma kuma yana da amfani, wato yana da amfani wanda yake mai kyau, yana ba mutum amfani. Fa amruha azimun, al'amarin neman tsari yana da girma. Wa shanuha jalilun, wato dauman, ko da yaushe al'amarin neman tsari jalilun, abu ne wanda yake mai girman gaske. Fayan bagi li kulli muslimin wa muslimatin Allah ya gfala anha. Ya zama dole, ya kamata ga kowane musulmi namiji da kowace musulma mace, kada mutum ya yadda ya rafkana daga me? Daga faɗin isti'aza. Neman tsarin Allah yana tsare mutum daga dukan shedan, yana tsare mutum daga fadawa tarkon shedan na saban Allah. Don haka musulmi namiji da musulma mace bai dace su rafkana ba daga neman tsari. Wanda daga cikin dalilin masifa da muke ciki a yau, ai kaga hada sakaci a wurin neman tsari. Al'umma sun yi sakaci matukan gaske, mun shiga cikin halin sakaci da mu da matanmu da 'ya'yanmu. Gari ya waye a kama yin wasu abubuwa wanda ba za su kai mu tudun na tsira ba. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wa an yuhafiza alaiha, ya dace ga musulmi namiji da musulma mace ya tsara wannan irin zikiri da neman tsari. Wa an takuna ala lisanihi, neman tsari ya zama a zuciyarsa. Wa zalika liyatahassana biha wa takuna lahu dir'an waqiyan wa hisnan, dan ainihin ya samu katanguwa, ya samu me? Katanguwa da wannan isti'aza din, kuma ta zama mishi me? Wato dir'u, abinda ake garkuwa, ya zama garkuwa mai kare shi daga duk wani sharri. Idan mutum ya nemi tsari, ya samu garkuwa daga sharrin shaidanu aljanu da shaidanun mutane. Wato min aduwwihi shaitanin rajim, daga makiyinsa shaidan jefaffe daga rahamar Allah. Don haka wannan shine a taƙaice bayanin malamai. Bayanan suna da yawa, amma a taƙaice wannan shine mahimmancin ko falala da malamai suka kawo dangane da neman tsari da mahimmancin neman tsari. Wa qad warada fil Qur'anil azim, haƙiƙa ya zo cikin Alqur'ani mai girma, ba'dul ayatil karima, wasu ayoyi masu daraja, fi sha'anil isti'aza, wanda suka zo suna magana dangane da abin da ya shafi isti'aza. Wa hiya wadihatun sariha, ayoyin ko a fili suke ma, ayoyin karara ga sunan cikin Alqur'ani, suna magana akan me? Neman tsari, suna kwadaitarwa akan ainihin wato neman katanguwa da Allah. Wa minha ma yali, daga ciki akwai faɗin Allah ta'ala: "Wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nasgun fasta'iz billahi innahu sami'un alim." Ko wannan aya ta wuce da mu a baya, mun karanta ta nan, mahallu shahid ne ya kawo ta muka sake maimaita ta. Na san yan uwa an ji ayar a baya. Da faɗin Allah ta'ala: "Wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun." Ita ma wannan aya cikin Suratul Mu'minun ta wuce mu a baya. Da faɗin Allah ta'ala: "Wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nasgun fasta'iz billahi innahu huwa sami'ul alim" a cikin Suratul Fussilat. Wannan duk suna bayani akan falalar isti'aza. Imam al-Bukhari, Muhammad ibnu Ismail al-Bukhari, Allah ta'ala ya masa rahama, wanda shine babban malamin hadisi wanda ya wallafa littafi mafi inganci a fagen ainihin hadisi. A cikin littafin sa Sahihul Bukhari ya kulla wani babi, ya ce babul hadari min al-ghadab, babin da yake karantar da kai mahimmancin taka tsantsan akan fushi. Babu wanda zai yi fushi face fushin ya kai shi ga nadama. Fushi yake sa mutum ya saki matarsa ya dawo yana kame-kame. Fushi yake jawo wannan. Fushi yake jawo mutum ya doki wani har ya kashe shi ya yi nadama. Fushi yake jawo mutum ya yi wata kalma wanda za ta dawo mishi ya koma yana ba da haƙuri. To Imamul Bukhari ya yi ƙulla wani babi, ya ce babul hadari min al-ghadab, babin da yake magana akan yin taka tsantsan akan fishi. Sai ya kawo aya ya kafa hujja ya kulla wannan babi, ya ce Allah ta'ala ya ce: "Allazina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha wa idha ma ghadibu hum yakfirun." Allah ta'ala ce mutanen ƙwarai Allazina yajtanibuna kaba'iral ithmi, su ne waɗanda suke nisatar manya-manyan zunubi. Mutanen kirki kenan, ba ruwansu da aikata manya-manyan zunubai. Wal fawahisha, suna nisatan alfasha, kowace irin alfasha. Wa idza ma ghadibu, idan suka yi fushi, muminan ƙwarai idan suka yi fushi ransu ya ɓaci, domin fushi siffa ce ta mutum, ba a raba mutum da fushi. To amma shi mutumin kirki idan ya fushi, hum yakfirun, sai su haƙura, su yi gafara, su yafe ma wanda ya ɓata musu rai ɗin nan. Haka mutanen kirki suke yi. Wa qawluhu azza wa jalla, da faɗin Allah ta'ala ya ce allazina yunfiquna fis sarra'i.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والآفين عن الناس.
Sai ya ce
والله يحب
muhsinin. Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan aya cikin suratu Ali Imran aya ta 134, Allah ya yabi wasu mutane, ya ce allazina yunfiquna fis sarra'i, su ne waɗanda suke ciyarwa a cikin yalwa, lokacin yalwa kuɗi na nan ko yaushe ana kuɗi na hada-hada suna bayarwa. Waddara'i, a lokacin da aka shiga kunci kamar irin yanzu da ake cikin COVID-19, mutane ba sa tafiya neman abinci, wani hanyar samun shi ta tsaya sama da kwana 40 da suka wuce, wani hanyar samun shi ta tsaya sama da kwana 30 da suka wuce, wani sana'a shi ta tsaya an kulle shago, amma duk da haka baya fasa bayarwa tunda ya saba bayarwa. Wayanda suke da wannan halin Allah ya yabe su. Yunfiquna fis sarra'i wad ra'i, suna ciyarwa cikin halin yalwa a lokacin da akwai, kai lokacin da ake cikin kunci ma ba su fasa ciyarwa ba, ko yaya ne suna bayarwa. Sai Allah ta'ala ya ce masu irin wannan hali za ka same su wal kadhimin al ghaiza, waɗanda suke gumtse hushinsu, waɗanda suke haɗiye hushi, masu haɗiye fushi idan ransu ya ɓaci, an ɓata musu rai, wani ma murmushi za ka ga yayi, an ɓata masa rai, an gaya masa ba daɗi, amma sai ya gimtse hushinsa. Wal afina anin nasi, su ne waɗanda suke wa mutane afuwa, suna yafe wa mutane. Siffa ce ta mutanen kirki. Allah ta'ala ce wallahu yuhibbul muhsinina, Allah yana son masu kyautatawa, Allah yana son mutanen kirki. Su wane ne masu kyautatawa? Su ne masu ciyarwa lokacin walwala, su ne masu ciyarwa lokacin da ba na walwalan ba, na kunci, ba su daina ciyarwa ba. Allah ta'ala ya ce su ne waɗanda in an ɓata musu rai suna haɗiye fushin su haƙura. Wal'afina anin nasi, su ne masu yafe wa mutane. To waɗannan su ne almuhsinuna wanda Allah ya ce yana ƙaunarsu. An samu hadisi daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa marra nabiyu sallallahu alaihi wasallama bi qaumin yastari'un. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya wuce wasu mutane yastari'un, suna kokawa, suna dambe. Faƙala, sai manzo Allah ya ce ma hadha, me ake yi a nan? Ƙalu, suka ce fulanun ma yusari'u ahadan illa sara'ahu. Ai wane ne ya Rasulullahi gwanin kokowa, wane ba ai gwanin kokowa ne, duk wanda ya dambe da shi sai ya ka da shi. Wane ne gwanin kokowa? Ma yusari'u ahadan, wato ma yusari'u ahadan, ba wanda zai kokowa da shi illa sara'ahu, sai ya buge shi. Da yayi dambe da mutum sai ya buge shi. Wani irin shago ne na wancan zamanin, wani irin wato jarumi ne. Aka gaya wa manzan Allah cewa kaji kaji. Kala ya ce afala adullukum ala man huwa ashaddu minhu, bana nuna muku wanda ya fi shi ƙarfi ba? Kun ga mai kokowan nan yana kada mutane, kun ga mai damben nan yana bige mutane. Annabi ya ce anya bana nuna muku ko wanda ya fi shi ƙarfi ba? Rajulun kallamahu rajulun, shine mutumin da wani ya gaya mai magana ba daɗi, fakazama ghaizahu fagalabahu, ya haɗiye fushinsa, ya rufe fushinsa, ya gumtse fushin nasa, fagalabahu, ya rinjaye fushin. Ana so ran shi ya ɓaci ya yi wata magana bai yi ba, ana so ran shi ya ɓaci ya wata kalma mummuna bai yi ba. Ina ma da za mu ɗauki wannan tarbiyya ta manzan Allah. Yadda mutane suke zagi a Facebook, mutum ya fito yana zagin shugaba. Zagin shugabanni bala'i ne, la'anta shugabanni bala'i ne. Ba a zagin shugabanni, ba a sukan shugabanni, nasiha ake musu. Shi ma nasiha ba akan ba a fili ba, an so a yi musu nasiha a ɓoye. Amma mutum ya fito ya dubi shugaba ɗan shekara 70 ko ɗan shekara 75 ya tsine mar, ya tsine wa iyayensa, Kaga wannan ya nuna kala irin tarbiyyarsa. Allah ya sauwaƙe. Allah muke roƙo azza wa jalla ya tsare bakunan mu daga zagin mutane. Allah ya tsare bakunan mu daga aibata mutane. Ba a hana ka yin fito na fito ba, ka faɗi wani abin da ya kamata ka faɗa don fito da gaskiya, amma kuma zagin shugabanni ba musulunci ba ne. Gimtse fushi, yanzu yadda aka ɓata mana rai a ƙasar nan, aka ce mu zauna a gida mu wanke hannu, ba ko kobo ba abinci, muna cikin halin kaka na kayi, aka ce me? Stay at home, wash your hand, ko ba aka ce ba? Ka tsaya gida ka wanke hannunka. Gashi mutum ba inda zai je ya nemi abinci, kuma bai ajiye, bai ba wani ajiya ba, ransa ya ɓaci. To abin da ya kamata ka yi isti'aza ne, ka riƙa cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, kana faɗin kalmomin da zaka ainihin samu daraja a wurin Allah, ba mutum ya rinka faɗin kalmomin da Allah baya so, kalmomin da za su fusata Allah ba. Shi yasa a wannan hadithin da aka nuna wa manzan Allah mutum gwanin kokowa, annabi ya ce ashe wato ba zan nuna muku wanda ya fi shi ƙarfi ba? Aka ce wane ne? Ya ce mutumin da aka gaya masa magana ta ɓata masa rai, ko aka aikata masa wani aiki ya ɓata masa rai, amma ya gimtse fushinsa, ya rinjaye fushinsa, wa galaba shaidanahu, ya fi ƙarfin shaidanin da ya tsaya a kunnensa yana ziga shi, kai mai duka, yi mai kaza, zage shi, gaya mai magana, yi mai gori, yi mai kaza. A'a, duk ya ƙi yin wannan, ya ƙi sauraren shaidan, ya rinjaye shaidaninsa. Wa galaba shaitana sahibahu, kuma ya rinjayi shaidanin abokinsa, wato abokin faɗan nashi. Dan idan mutum ɗaya ya janye faɗa, za ka ga faɗan ya ƙare. Dama shaidan idan yana zuga wannan, yana zuga wannan, sai a yi faɗa. Idan ko Allah ya taimaka ɗaya ya haƙura, sai ga faɗan ya wuce, ɗaya ya koma ya ta zagi, ya ta zagi, ya ta haushi kamar kare. Idan aka yi banza da shi, sai ya koma shi ma ya zauna ya ta abin nan, can an jima sai ya ga ya huce. Dama shaidan ne fi ƙarfinsa. To duk mutumin da aka ce yau gashi ya fi ƙarfin shaidaninsa, kuma ya fi ƙarfin shaidanin ɗan uwansa, wannan mutum Allah ya taimake shi, shine gwanin kokowa, in ji manzon Allah. Wannan hadisi yana cikin asilsilatu sahiha ta Imamul Albani, hadisi na 3295. Har yanzu an samu hadisin Abi Huraira, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ce lallai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce laisa shadidu bi sur'ati, ba mai ƙarfi ba ne wanda ke doke mutane a wurin kokawa, ba mai ƙarfi ba ne wanda ke buge mutane a lokacin da ake dambe. Ana ganewa a ce wane shine ya kashe wane a kokowa ko ya kashe wane a dambe. Innama shadidu, mutumin da yake mai ƙarfi, alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab, wanda Allah ya sa yana iya danna zuciyarsa lokacin hushi, ya fi kowa ƙarfi, in ji manzon Allah. Duk mutumin da yake iya danna zuciyarsa a lokacin da ransa ya ɓaci, ya fi kowa ƙarfi, in ji manzo sallallahu alaihi wasallama. Hadithin yana cikin Bukhari, hadisi na 6114. Har yanzu an samu hadithin wannan sahabi Sulaiman ibn Sard, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, yake cewa istabba rajulani inda nabi sallallahu alaihi wasallam, wasu mutane sun yi zage-zage a gaban manzan Allah, zage ni in zage ka, ko sun zazzagi juna, zagegeniya ko za a ce ko zage-zage, wato sun zazzagi juna a wajen manzan Allah. Faja'ala ahaduhuma tahmarru ainahu, ɗaya ko idanunsa suka yi ja, idanunsa suka yi jahur, watan tafiku audajuhu, jijiyoyin wuyansa suka bayyana, sai ga jijiyar wuya, ransa ya ɓaci, jira kawai yake a doki juna. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce inni la'alamu kalimatan, annabi ya ce na san wata kalma, lau qalaha, da zai faɗe ta, la zahaba anhu alladhi yajidu, wannan zafin ran ta farfasan zuciya da jijiyoyin wuyan da yake ji da abin da ya tafi, inda zai faɗi wannan kalma. Sai annabi ya ce kalmar ita ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kaga dai neman tsari kenan ko? Da zai buɗe baki a lokacin ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, duk abin da yake ji a wannan lokaci da ya wuce. Wanda aka gaya ma wannan magana ya ce wahal tarabi min junun, kana ganin ni mahaukaci ne kake cewa in faɗa a'udhu billahi, hauka na shiga? Aka ce a'a, shi abin da ya fahimta wato ana nufin kamar ya taɓu ne. Ya ce a'a, ba ana nufin ka taɓu ba ne, abin da ake nufi shaiɗan ne yake ziga ka. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 6115, ya zo wato cikin Sahihu Muslim hadisi na 2610, hakanan yana cikin Sahihul Jami'u Sagir hadisi na 2491, ya zo cikin Sahihu Ibn Hibban hadisi na 5692, ya zo cikin Sahihu Tirmidhi hadisi na 3452. Yan uwa, ba mu gama jin falala Na neman tsari ba. Lokaci ya yi mana halinsa, insha Allahu ta'ala a darasi na gaba, wato darasi na biyar, idan Allah ya nuna mana, insha Allahu ta'ala za mu ji tsari. Kafin nan ina mana fatan alkhairi, muna cewa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.